Ce. Hassada, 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 hassada ce. Hassada ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, ya barka da zuwa.
Allah Ya lafiya.
Lafiya.
Lafiya kana gida.
Alhamdulillah, lafiya.
Ah, ya haji. Ya gida Alhaji, ya gari.
Alhamdulillah.
An shigo kenan.
Wallahi Allah ya Masha Allah.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. Siminti za a baka ko bulo ko yashi ko rodi?
Da simintin da nake da buƙata.
Siminti ko eh ga wanda yake kula da
Ina sai da Dangote 2,500, buwa 2,450, akwai abin nan shi kuma 1,300. Wanne za a baka?
Ina da buƙatar Dangoten kenan.
Dangote 2,500
ce. 500? Ina buƙatar kamar guda 150 nake so.
150? To bari mu gani.
Guda 150 ba?
Yawwa, 2,500 sau 150 ya tashi 375,000.
So to ya za a yanzu a nemo masu dako inda so za a ɗauka za su.
Kai, kai, ɗan Lami, zo ka ban kira.
Kirawo shi, kira shi, kira shi.
Ina za ka yi, Alhaji?
Nan na iba nake tunanin za a.
Ok, na yi bawa.
To ba ni ba na kawo nan masu kai sosai na.
Ba kashi ba, account number.
Account number.
Ba matsala, ba shi ta ka sai eh.
00.
Zero. Ah, in ce ba akwai wanda nake zuwa nan nake samu kamar ba ku ba ne gaskiya. Yana ina kuwa?
Azzalumin kenan.
Ne na kake so.
Eh, azzalumin.
Ne.
Mugun kenan. Ai da nan shagon da kake gani a cike yake da siminti. Kai har bayan roduka da komai, amma da ya durfafi shagon nan sai da ya kare, da ya karar da kayan sai ya gudu.
Ai Salele.
Tun da ya dankara wa dan ya sa nan ya ƙwace kayan cikin gun nan. Da a cike yake.
Ganin shi ba.
Shi wannan ban Allah mai ruwan na Allah.
A kungurmi kenan. A kungurmi ne wannan da kake ganin sa.
To magana ta gaskiya. Na riga da na saba mu'amala ta rayuwa da su, kuma ni inda ɗauka a karan kaina mutumin arziki ne. Gaskiya dai tun da ban zo na ida shi a gurin ba, to Allah ya ba mu alkhairi.
Ya zaka da ba Alhaji?
Kaga.
Karka damu, hasada ce, hasada ce, hasada ce. Karka damu, hasada ce.
Salele, bara in kunce ka. Salele, bara in kunce ka.
A'a, na ce ki ƙyale ni.
Salele.
Ki bar ni.
Dan Allah bara in ka.
Ki bari.
Dan
Na ce miki ki bari. Ki fita daga gidan nan.
Dan Allah. Salele, ka yi shiru, dan Allah bara in kunce ka. Salele.
Ki ƙyale ni, ki fita daga nan. Idan inna da uwa tala suka zo suka same ki, za su ci mutuncinki. Ba su da imani.
Salele, dan Allah bara in kunce ka.
Na ce miki ki bari, ki bar ni, ki fita.
Yanzu Salele ka fi son baka wannan yanayin.
Allah, na roƙe ka don tsarkin mulkinka, don sunayenka tsarkaka, don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, duk inda Salele yake ka bayyana min shi albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka dawo da shi gare ni. Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
Hassada ce, hassada, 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 hassada ce, Hassada ce.
Ah, kun dawo kenan.
Mun dawo malam.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Kun zo da shi ne?
Eh, mun zo da shi.
To, wannan ne?
Shi ne.
Shi ne? Ah, zan ɗan matsu. Matsu mana, matsu, matsu, matsu. Kuma can ka zauna.
Malam, ina da magana.
Ina jinki.
Kuma baya nuna min so da ƙauna. Ya matsane ni ma malam, in na mai magana baya kula ni. Baya kula ni sai banza ya ƙyale ni.
Ah, ka koma ga abin da carbi zai nuna. Dinga sa bismillahi. Yawwa. Ah, idan kika ce Salele kashe kanka, bai isa ce a'a ba.
Yawwa malam.
An gama da wannan magana.
Malam, ka san me nake so da kai?
A'a.
Daman so nake a daɗa cilla min wannan uban nasa ya shiga duniya don shine matsalata. Bana ma son ya ƙara tunanin yana da wani ɗa salele bare ya yi marmarin dawowa har sai bayan bikin nan.
Kai, Salele, daga yau ka so uwan tale. Idan ba haka ba wallahi za mu haɗa ka da buƙaƙen aljanu fata-fata da kai. Kana ji na ko? Tashi ka je can waje ka je ka jira su. Wannan ai abu ne mai sauƙi insha Allah.
Da Allah a je sandan nake kula da abin da ake wai wannan wace irin ya ce? Haba! Ina jin kama.
Ha! Abin da nake so ku je ku samu wata bishiyar mangwaro mai ƴaƴa.
To,
Ku ɗaure shi a gurin. Ku hura wuta, ki sa wani ƙarfe ya yi zafi, ɗaɗɗana masa a jiki. Yadda wannan mangwaron zai yi ƴaƴa, haka zuciyarsa za ta koma haka. Ina ji ko?
ina dai ji, kina dai ji.
Na ina ji.
Malam ta mauko?
Ya kada ya shigo.
To, gaskiya.
Eh, a yi ƙoƙari. Wannan ɗin a sake yi. Eh.
Ɗauki kwannan ka ɓare shi. Da kai fa nake. Ki dinga saka ɓawon a nan cewa na ka zubar?
Na yake ce za mu ci daɗi.
Rufe min baki. Buɗe yaji ma da kanka. Dangwalo, ɗan wannan ka dangwalo? Ka miƙa mata na ce, ba za ki karɓa ba?
Ce
Da ɗa zaɓo ƙato ka ɓare.
kar ka damu, hassada ce, hassada ce, hassada ce, hassada ce. Masu yi sun
Na a dangwala.
Ɗan dangwalo.
ka kwataki ce, za ta zamto
Yawa na ne ya salele ne.
Miƙo min nan.
wata rana. Ai da kai za yi kwata.
Waye saka?
Hassada ita taki ce, hassada ita taki ce.
Wannan ya dahu kuwa?
Masu yi sun ɓalɓalce,
Na shi ba zai ci ba.
yi sun ɓalɓalce,
Zan fa doke ki in kina min irin wannan abun.
makance su ganin su
Me ya sa mana ido kake haɗiyar yawo?
rayuwa ta lalace. Hassada, hassada ce, hassada lalle hassada ce, hassada ce, hassada ce.
Karɓi ma. Kai ba ni. Yake haɗe kwannan. Dangwalo min yaji. Ni kake haɗiye wa yawo? Ba ka nutsu ba?
Wannan kwan wanda kuke sha. Kun cinye na fi?
Eh na.
Salele. Ɗauki ɓawon ka ci. Har wani ragewa ke? Salele kenan kuma ɗaukan wani. Shi ma ragowar a ƙarasar da shi ɓawon, ba na son ganin komai sai ƙwai a nan.
Inna.
Kuma sai bar babban. Ka fa daina murna ka sa wa'annan sababbin kayan. Daman daina kallon kayan ka saurari bayani na. Daman wani guri nake so in tafi da kai, shi yasa na baka kayan nan. Kuma muna dawowa za ka kwaɓe su. Mayarwa mai su. Kama daina murna kana rawan kai.
Na ki roƙi mai kayan mana ya ban masa, ai sun masa kyau.
Fa ina magana kina min shishigi, zan fa doke ki. Daman malamin ne ya ce kar in tafi da kai dukun dukun, ba don haka ba da kayanka za ka tafi wa'annan tsofaffin 'yan iskan kayan, saboda haka ba kai ba walwala, wai dan ka saka kayan nan kuma ka rufe min yajin nan.
Kuma ya Salele kuma kayan sun maka kyau.
Tashi ka je, za mu je mu same ka.
Na ga kamar na son ba.
Malam, ni ce Azima. Ni ce na zo wajenka kwanaki kan wani saurayi cewa ka yi min bincike a kansa za mu yi aure. Ka ce ba aure tsakanina da shi.
Oh, Salele ko?
Eh, shi.
Gaskiya ne. Wato wannan al'amari gaskiya ne, babu aure tsakaninku da Salele kamar yadda na fahimta.
To shi ne na ga wannan maƙociyarmu ce, unguwarmu ɗaya, shi ne na kawo ta, na fuskanci tana son sa. Na kawo ta domin ka yi mata bincike ko ƙila ita ce matarsa.
Yawwa malam, ni daman burina ko nawa ne zan iya kashewa akan Uwatala in dai buƙata za ta biya ta auri Salele, burin ya cika.
Me sunan?
Uwan Tale.
To ɗan ɗaukan mana guda ɗaya a nan.
Malam.
Wato kamar yadda bincike nuna akwai nasara sosai kuma matarsa ce. Sai dai akwai sharaɗi waɗanda ba su wuce guda ɗaya zuwa biyu ba. Waɗannan sharaɗan kuma wajibi ne a bi su idan ana so abin da ake so a cimma ya cika daidai. Na farko shine ya zama dole a bar min Salele a nan zuwa kwana 3 domin akwai wasu ayyuka da zan yi waɗanda sai dai in yana kusa da ni tukunna zan samu damar gudanar da waɗannan ayyukan. Sannan na biyu kuma sai dai ku haƙura ku bar nan ku koma cikin birni inda yake da mutane da yawa domin abin zai taimaka mana zaman ku cikin mutane tsawon kwana 3 nan, kuma ko kuna da dangi ko ba ku da shi, wannan ya zama wajibi a ce kun nemi inda za ku je ku zauna.
Malam, ai wannan ba matsala ba ne, ni cikakkiyar cikin birni ce, kuma ba matsala, in dai har buƙata za ta biya, za mu koma birnin ba komai, ba mu kuma damuwa.
Insha Allahu duk yanda za a yi za a yi. Amma dai ku sani sharaɗin nan naku na komawa cikin birni ya zama dole.
Ba damuwa, ba damuwa. Daman ni 'yar birni ce, baban Uwatala a can yake, daman auren baban Salele ne ya kawo ni ƙauyen nan. Amma insha Allahu za mu koma birnin kamar yadda ka nema.
Yauwa innanmu, ce za mu zama 'yan birni.
Allah ya yarda.
To, za ku iya tashi ku je. Amma zan ba ku lambar wayana, kuma zan kawo muku Salelan har inda kuke cikin birnin. Insha Allah. Amma fa ai gaggawa yau, saboda yau akwai abubuwan da zan yi wanda bana so abin ya ƙetare yau.
Innan mu ki ce, innan mu ki ce ke ma uwa za mu zama 'yan birni.
Sai a tafi a ban mun shi na. A'a.
Za mu zama 'yan birni innanmu.
Ke ki zauna.
Malam.
Za mu yi magana da ke.
Malam.
Ku kuma ba komai za ku iya tafiya. Salele zauna. Salele, abin da na faɗa shi za ka maimaita.
Ka ce hasbinallahu wa ni'mal wakil.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil.
Ƙara maimaitawa.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil.
Ƙara ɗaya.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil.
Ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Maimaita.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Maimaita.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Kamar yadda Allah ya fitar da annabinsa daga cikin kifi, insha Allah kai ma Allah zai fitar da kai daga cikin.
Kamar yadda Allah ya fitar da annabinsa daga cikin kifi.
Ce ni ma Allah ka fitar da ni a cikin.
Ni ma ya Allah ka fitar da ni daga cikin wannan bala'i. Malam, ka san Kairat?
Kairat kuma Salele?
Kin san Kairat?
Salele.
Na malam.
Ka bari mu baka ruwa da abinci ka ci kai alwala kai sallah. Daga baya zan baka labarin abin da ya faru. Dogon labari.
Malam, zan koma birni.
Insha Allah.
Salman, jiya ka gaya min akwai wata magana da kake son ka faɗa min.
Ba ma shawara nake so in baki akan ya kamata a cikin yin aure.
Zan yi aure, wani saurayin yaro nake so.
Yaya sunansa kuma ina yake?
Sunan shi Mashkur, yaro kyakkyawa, mai daɗaɗan kalamai.
Gaskiya ya kamata a ce ki rage wannan tunanin da ke.
Ko da komai nawa zai ƙare, sai na mallake shi.
Kina da hawan jini.
Burina ɗana Mashahur ya auri ɗan ƙanwata Gadiba.
Wannan ayi nufi na Allah ne.
Hajiya, Gadiba fa ƙanwata ce kusan ta uku.
To saboda ki samu ki tsira da rayuwarki, ki bi umarnin da na baki.
Kuma san abinka da idan mutum ya sa abu a rai.
Ki rage tunani.
To wannan umarni ne nake baka, ba wai shawara ba. Za mu tafi, za ka durƙusa har ƙasa ka bata haƙuri. Idan kuma ka ƙi, ka nemi wata mahaifiyar. Ni ba mahaifiyarka ba ce, kuma ba ni ba kai har abada.
To ai shikenan.
Ni burina shine tsakanin wanda zan aura dole ya kasance ba wata magana tsakaninsa da mace mai rai ko mara rai.
Ta yaya za ki iya samun wanda za ki aura mai irin wannan halin?
Idan har ban samu mai irin wannan halayen ba, to gaskiya sai dai na mutu, domin ni babban ciwo na shine.
Makahon kishi kishi. A gefe guda turka turkar tattar tarin tilin tunanin masu kallo guri guda aka yi ta hanyar gano wata budurwa mai tsananin makahon kishi. Idanta ya rufe, kokon zuciyarta ya kulle, ba ta kallon kowa sakamakon makahon kishi.
Fatan da zan miki, Allah sa kar ki zama ita, domin samarinta 18 kuma kowanne in yazo sai ta kore shi.
Har gidan ƙawayen nawa ma sai ka biyo ni?
Gaskiya Maisha, kin ceci rayuwa ta wannan.
Da ganin ka kai mutumin kirki ne, irin mazan da ake yayi. Irin samun ku shine yake da wahala.
Ka durƙusa ka bata haƙuri, kar ka sake ka bar gurin nan har sai ka sa ta murmushi.
Dan Allah ki haƙuri. Sannan kuma ina so dan Allah ki murmushi.
Malam dakata. Kuma saurara ka ji ni. Zan yi murmushi kamar yadda ka buƙata, amma ina so na kafa maka wani sharaɗa. Ba na son ganin ka da mace, ko da kuwa mahaifiyarka ce. Idan kuma ka ƙi, maganar mahaifiyarka ta tasiri a kanka.
Lalle kun makahon kishi.
Suna na Gadiba, mai makahon kishi, ni kuma ina da makahon su. Idan na ƙara ganin ki da wannan, sai na kashe ki, sai na kashe ki, wallahi sai na kashe ki. Ke saurara ki ji.
Haba Gadiba.
Ki saka sunayenki a cikin jerin wanda zan hallakar, kuma kai ma sai na hallaka ka.
Rubuta labari, tsarawa da taimakawa mai bada umarni Muhammad Ai Muhammad a soke lefe. Shiryawa Suleiman Musa Mayere. Daukar nauyin shirin Ashir Usha Sheka, DOP Sadiq Tage, tacewa da jerawa fitaccen edita wato B Imam Zayon Editor. Ba da umarnin shirin Yusuf A. Sheka. Ku duba YouTube a Soke Lefe TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa don kallon wannan ƙayataccen shiri Makahon Kishi. Kishi.
Baka ji ba, ina ta ma magana tun ɗazu kuma na ji ka shiru. Dama wani sabon albishir ne ma.
Amma biki min albishir ɗin ba har sai da na fito daga cikin gida na zo farfajiyar gida zan fita.
To ai albishir ɗin na musamman.
To ina jinki. To kai wannan fa.
Abdul Rim Fashion na je da kaina na je na siyo maka su saboda in burge ka.
Turkash Abdul Rimi Fashion. Kina nufin wanda yake lamba 11 gidan ɗan Asabe da ke kan titin Zura? Amma fa kin daɗe baki burge ni irin yau ba. Hash, Abdul Rimi Fashion. Kina nufin suna da atamfofi na gani na faɗa a can?
Ƙwarai kuwa akwai su kala-kala. Suna saida atamfofi, shadda, material har da sauran kayayyakinmu na mata.
Gaskiya ne, ni ma ku ne alƙawarin zan ƙawata da atamfofi, kai ba ma atamfa kawai ba, leshi, materials da dukkanin abu na nau'in mata. A Abdul Rimi Fashion da ke lamba 11 gidan ɗan Asabe a kan titin Zurot.
Godiya nake yi sosai.
Shikenan, gashi wannan, ki koma ki adana musu. Ba zan sa wannan kayan ba sai zai je in gaida Hajiya da Alhaji. Kin mayar min da su cikin gida.
Godiya nake.
Sai na dawo?
Sai ka dawo, bye bye.
Abdul Rimi Fashion, duniyar sutura suturta al'umma. Abdul Rimi Fashion, sansanin sutura ƙara martaba da muhibba. A Abdul Rimi Fashion ne za ku samu gangariyar yadukan ƙasashen duniya masu ƙarko amincin cinye gasa, gangariyar shaddodin share hawayen fita kunya, manya-manyan riguna masu ɗauke da sirfanin samun damar shiga ƙasaitaccun tarukan alfarma, gangariyar jamfa da wando masu ɗauke da ayyukan jan hankali, ga ɓangaren huluna zanna bukar, ƙirar tangarantar wal, akwai ɓangaren atamfofi, materials, leshi, sari da dai sauransu. In dai kayan kare martaba ne sutura suturta jiki, to Abdul Rimi Fashion General Martins shine lamba ɗaya. Abdul Rimi Fashion yana nan akan titin zuwa gidan zoo, gida mai lamba 105, shago mai lamba 11, a rukunin shagunan gidan ɗan Asabe da ke kan titin gidan zoo, wato Zoo Road, a birnin Kanon Dabo. Ko kuma lambobin wayarsa 07063478785. Abdul Rimi Fashion, duniyar suturar suturta ɗan adam. Tufka da Warwara wani sabon salon shirin fim ne mai ɗauke da abubuwan jan hankali, haƙuri, barkwanci, kyautatawa iyali, sabon salon tasawirar tsarin kishi.
Wato ke shan ruwa ma kike alamun ki cikin koshi.
Kanka ake ji.
Sai abin da kika ɗauko kan cikin gida ne.
Kar ka ƙara haɗa ka matsalar gidanka da matsalar kasuwanci.
Ba ma so kowa ya ji labari, ki tattara kayan ki ki tafi gida.
Da ma dai ya fi. Wannan abu ba zai yiwu ba.
Wannan shine gyaran gaggan aunawa.
Tufka da Warwara.
Sai ce fa ina da haƙoƙi masu ɗumbin yawa fa kan.
Rayuwar aure aka ce maka rayuwar kurkuku ne?
Kai. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce?
Wai kana nufin wai har yanzu dai wannan fitilar dai wai Sa'adatu bata ɗan suna ba?
Ni kenan bani da sakat, ni kenan ba zan yi rawan gaban hantsi ba, lalle kenan kowane abu sai na tambayi umarninka?
Kasuwa ba daɗi, wurin aiki ba daɗi, ko ina ba daɗi, gidan ma ba za ka ji daɗi. Kai.
Ya kamata fa ka gane ni ma ina da yancin da zan yi duk abin da na ga dama.
An kunne ya ji, ciki ya tsira.
Tun da kayi wani da neman sauƙi sauƙi yake zuwa, ba sai ka ƙara mata kishi ita ba ko za ta yi hankali ba.
Ashe lalle ko yau da masifa mai gida a gidan nan.
Ke ce a gurin ki ba zaman lafiya, amma yau gurin lafiya kai zan zauna. Ko da
Ba sabulu ba omo, ga lodin wanki an tara a ɗaki.
Wallahi kayan shafe-shafe na sun ƙare. Da haka mai gida a siyo mini kayan kwalliya a kawo.
Wannan tana cewa wai man shafa, wannan tana cewa wai kayan wanki. To, na ga gidan nan ko abin da za mu ci ma a nan gidan babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce?
Shirin Tufka da Warwara ya samu fasihin marubuci Sani Muhammad Tofa. Dandali manya Sagir Isa Mangelo. Shawarwari Bashir Mudi ya kasai. Kyamara Umar Muhammad Ƙofar Mata. Ɗaukan nauyin shirin Farida Haruna Ismail. Ba da umarnin shirin fasihi mai dogon nazari Aminu Muhammad OPP. Ku shiga YouTube ku rubuta Na Isa TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa don kallon ƙayataccen shirin Tufka da Warwara.